Sashin labarai da al'amuran yau da kullum na gidan rediyon Freedom muryar jama'a ke gabatar da Inda Ranka. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa yayin da kotu ta aike da Alasan Ado Doguwa zuwa kurkuku bisa zargin kisan kai da ƙone mutane da ransu. Shi kuwa Abdulsalam Abdulkarim mai lakabin Yaya Zaura kakasa ta yanke saƙa, domin kotun tarayya ta sanya shi a hannun beli bisa dai ci gaba da shari'ar zarginsa da damfarar balaraban nan na ƙasar Kuwaiti da ake kira Jammam Al'azmi. Zababben shugaban Najeriya Asiwaju Bola Ahmad Tinubu yau ya karɓi shahadar tabbacin cewar shine ya lashe zaɓen 25 ga watan Fabrairu, har ma ya yi wasu alƙawura ga 'yan Najeriya. Za mu kawo muku wasiƙar mu ta kaico, tunda dai ai yau ce Laraba, wacce Bahaushe ke wa laƙabi da ta bawa ranar samu.